Thunder Blowers Online TV.
To, mu ga kalaman gwamnan Ondo. Ya karara ya zargi cewa akwai wasu gwamnoni 'yan yahu yahu wanda suka dabaibai Mai Mala Buni. Wanda kuma na ji Fani Kayode yana magana ba mutuntawa ba ne ka dubi mutum mai daraja irin gwamna ka kira shi dan yahu yahu. To amma shi dai Akeredolu a matsayin shi na gwamna, senior advocate, tun da ka ji ya yi wannan kalimat, to kila akwai abin da ya dogara. Kuma Ahmad Maradun da shi da ma Kainuwa duk da muka kawo nan sun ce ai wanga zargi na cewa gwamnoni na ba Mai Mala kuɗi don ya biya musu bukatocinsu na siyasa, shi ya tabbatar da cewa tabbas akwai matsalar yahu yahu cikin al'amuran shugabancin jam'iyyar APC.
To, da shi wanda ya yi ƙorafin, shi Ondo.
Gwamnan Ondo. Da su wanda sun ka jaddada.
Da su wayanda sun ka jaddada. Ai duk magana guda ce, duk yahun ce.
A
Sun ce shi ya ce da wanda ya bayar da wanda ka ba. To, akwai wanda ka bada kuɗi irin tsohon gwamnan jihar Zamfara? Akwai ɗan yahun da ya wuce shi? Ai duk shege ɗarin ce.
Tsohon gwamnan Zamfara ka cewa to yanzu yana ba da kuɗi kuka ɗauka te ku jingine.
A kai ko to.
A misali.
Biliyan nawa aka kashe shari'ar Zamfara?
Eh, to ai neman haƙƙi ne ila ba.
A'a, ai wurin neman haƙƙin, to kuma mutum ya ba da abu, ka ce wanda ya ba da wanda ya ansa.
Haka sun ka ce.
To, shi bai bayarwa ne, shi ma yahu ne. Mai Mala an ce ba wanda adda hujjar cewa ga da an ka ba Mai Mala kuɗi, ga inda an ka bashi, ga wurin da an ka bashi. In ma kai ƙara sai an biya shi defamation of character, saboda ɓannan suna ce suka yi mai. Sannan shi san nawa ya ƙarya dan ɗaya ya hau kujerar mulki, giyan mulki ta kama shi ya kira wani yahu. Shi bai ina nashi mutunci da yake ƙoƙarin ya ci zarafin mutuncin wani? Ai shi babban ɗan yahu. Sai haka gane kai kowa ɗan yahu ne. In ba ka da kirki, sai kowa mara kirki ne. Haka shi ɗan yahu ne, dan haka gane kai kowa ɗan yahu ne. Ga shi wannan magana banza ma bata kai gare ta ba.
To.
Kuma rashin kyautatawa ne da mutuntawa, ana ɗaukar kalamai mara kyautatawa ana jihon magabata. In ma mai babba ya yi kuskure, a yi addu'a, a yi nasiha, ba a dinga instigating ba, ana ta kawo abubuwa wanda suke ƙara kawo ɓatanci. Kana ganin al'umma na ƙara lalacewa maimakon a samu sauƙi bisa ga matsalolin da ake ciki na tattalin arziki, na tsaro, na menene. To sai ga ana taɓacin shugabanni wanda ba haka tsari ya tanada ba, ko da tsari na addini.
Amma ka saurari Shatima Riji a hirar shi, ya ce kun kashe mayagun kuɗi kamin ku bari a baku, kamin a bari a baku dama ku shiga jam'iyyar APC. Shi ma ya jaddada magana su cewa Zamfara ma is an example na matsalar yahu don kun kashe kuɗi, ga zargin da yi shi Shatima Rijiya.
Wa Shatima Rijiya?
A kai kowa sanin tun da kun jam'iyyar
Ka san abin da malam ya ce, aljinunu fununu, ita hauka fanni fanni ce. To wanga fanni na Shatima Rijiya wani fanni ne na hauka.
Hauka? To kana ganin bai da hujja?
A ba hujja. Ai in tun da ka ji na cewa fanni na hauka, to wagga magana ce wadda ni ko saurarin ta ma babban mayan sharhi gare ta, dan babu hankali cikin ta.
To ba ku kashe kuɗi ba kamin ku shiga APC kenan?
Kamar kamar a
bisa zargi ya ce kun ba da biliyoyin kuɗi kamin a baku dama ku shiga APC.
Jam'iyya wai yanzu duk wanda zai shiga jam'iyya ai yana shiga ta ko salo a lokacin irin gwamna zai shiga wata jam'iyya, a gudunmawa za mu gwamna ne ya tawo taron Matawalle da ya shiga APC. To duk kuɗi ya basu. Ai su ita APC abin alfahari ne gare ta a ce irin Matawalle ya shigo cikin jam'iyya cikin su. Saka ba wai batun ya kashe kuɗi ba, su ma za su kashe kuɗi su ga cewa ya za a yi taho a taimaki mutane, a kashe, a ɗauko, a yi mai duk abin da ya kamata a yi za su yi. Da yau ko Biden ya ji Matawalle ce zai shiga jam'iyya ta, baka san sai ya kuruwa ya Wallahi tallahi Matawalle.
Shugaban ƙasar Amerika.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.